Sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Duniyar Marubuta. Shirin Duniyar Marubuta shiri ne da ya saba kawo muku shahararrun littattafanmu na Hausa masu faɗakarwa, ilmantarwa har ma da nishaɗantarwa. Daga nan Fa'ida TV, fa'ida ta kowa. Kada ku manta, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. To idan masu sauraro ba su manta ba, har yanzu dai muna nan a cikin littafin Kundin Ƙaddara Ta, wanda Safiya Abdullahi Musa Huguma ta wallafa. To idan masu sauraro za su iya tunawa, mun kwana ne a inda Sumayya suke tattaunawa da Yaya Muktar akan sai ya yi wa Fa'iza lefe. To a nan ne muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Washe gari yana cikin karyawa kafin ya fita wayarsa ta soma ringing. Sumayya ta ɗauko ta miƙa masa, da yake tana kan TV stand tana caji. Daga yanayin maganarsa kawai ya tabbatar mata Yaya Yohanasu ce, kuma zancen jiya ne bai wuce ba. A gimtse ya amsa cewa zai yi lefen, amma fa sam shi ba kuɗi zai ba da ba, zai yi iyakacin abin da zai iya ya kawo musu. Daga haka ya kashe wayan ma baki ɗaya. Tana gefe tana sauraron su, kanta sunkuye tana wasa da yatsun hannunta. Ya kammala ta masa rakiya kamar yadda ta saba. Dawowa ya da baya ya rungume ta sannan ya sumbaci goshinta. "Allah ya yi miki albarka," ya faɗa yana sakinta. "Amin Yaya Muktar," ta faɗa cikin farin ciki saboda tuni mamanta ta gaya mata albarkan miji na bin mace. Haka nan fushinsa ko yardarsa na tare da ta Ubangiji. Cike da farin ciki ta koma cikin gida saboda albarkar da ya sa mata, ta faranta mata, ta ci gaba da kintsa ragowar ayyukan da suka rage mata. Bata jima da kammalawa ba, ta zauna tana hutawa, wayarta ta ɗauki ƙara, da sauri ta ɗaga ganin sunan Abbanta na yawo bisa sikirin ɗin wayar. Cikin girmamawa ta gaida shi, ya amsa mata yana tambayar ta gida da kuma Muktar. Ta ce ai ya ma fita. "Mamanki ta gaya min Muktar zai ƙara aure." "I Abba Malam." "To ina fata ba za ki watsa mana ƙasa a ido ba, ba za ki yi watsi da tarbiyyar da muka baki ba." "Insha Allahu Malam." "To Allah Ubangiji ya albarkace ki ya albarkaci aurenki." Daga haka ya ɗora mata da nasiha cikin hikima da ilimi cike da faɗar Allah da ma'aikinsa. Hakan ba ƙaramin sake kwantar mata da hankali ya yi ba. Ya ƙare nasihar tasa da faɗin, "Babu wani abu da kike buƙata?" "I babu Malam." Ta faɗi hakan saboda babu abin da Muktar ya gaza da shi, don hatta kuɗin kashewa yakan kimanta ya bata, ya danganta da yanayin samun da ya yi a kasuwa. "To shi kenan, haka ake so. Ina ga zan duba wajen sati na gaba ko wajejen satin sama zan aiko Abubakar, yayanta ne, shi ne na fari a gidansu, amma bai yi aure ba, karatu yake. Zai zo a fidda kayan ɗakinki da kujerunki a sauya miki wasu." Farin ciki ya cika ta duk da cewa waɗannan nata ma babu abin da suka yi, don sanda suka yi shekara 4 da aure Muktar ya fitar da na aurenta na ainihi ya sauya mata su. "Na gode, na gode ƙwarai Malam, Allah ya saka da alkhairi, ya ƙara lafiya da nisan kwana mai amfani. Allah ya ƙara buɗi da rufin asiri." "Amin ya Allah. Amma abin da za ki biya ni da shi kawai ki ci gaba da zaman aure cikin gidanki." "Da yardar Allah Malam," ta amsa masa, daga haka suka yi sallama. Sosai Malam yake son Sumayya, don tun tana mitsitsiyarta halayyarta daban take, tana da tarin haƙuri, kawaici da zurfin ciki, shi yasa duk cikin yaransa ya fi son ta. Duk da cewar dukkan yaran nasa maman Sumayyan ce ta haife su. Ko a lokacin da suka aura mata Muktar ma ce mata kawai yayi ga miji ya yi mata kuma aure zai yi mata. Bata ce komai ba don ba wayo gare ta ba. Duk da haka dama kunya gare ta. Gudu ta yi ma ta bar gurin sanda malam ɗin ke gaya mata. Ita ce yarinya mace ta farko a gurinsa sai ƙannenta su huɗu. Muktar za mu iya cewa rako wani abokinsa ya yi gurin malam ɗin, kasancewar malam ɗin yana ba da karatu tsakanin sallar magariba da isha'i wa matasa da dattijan unguwa. Gani ɗaya ya yi wa Sumayya ya ji ta yi masa, kasancewar mutum wanda sam baya sha'awar auren macen da ta yi zurfi a karatu. Tun da ya yi university shi ma ya ga irin ƙazamar rayuwar da mafi yawancin 'yan matan ke yi, duk da ba duka aka taru aka zama ɗaya ba. To sara ne ya zo kan gaɓa, shi ma malam ba mai son yaransa su yi bokon ba ne. Saboda haka yana bincike kan Muktar ya tabbatar da nagartar halayyarsa ya ba su auren Sumayya.
Da fari 'yan uwansa sun so su turje kan me zai sa ya auri yarinyar da rainonta kawai zai yi, musamman Yaya Yohanasu wadda ita ta riƙe Muktar ɗin, saboda bai wuce shekara 5 a duniya ba Allah ya yi wa mahaifiyarsu rasuwa, wanda dama tun Muktar na da watanni a duniya mahaifinsu ya rasu. To amma daga bisani suka haƙura kasancewar sun lura Muktar ɗin ba shi da niyyar fasa aurensa. Da fari sun karɓi Sumayyan a matsayin 'ya kuma ƙanwa, amma daga lokacin da suka lura gatan da Muktar ke mata, hassada ta soma aiki. Duk da ba za ka kira shi mai kuɗi ba, amma mai arziki ne, iyalansa sun fi ƙarfin yin kukan rashin wani abu cikin gidansa. Shekara 3 ta yi ta cika shekara 16, a lokacin ta zama mace, saboda Allah ya mata halitta da jiki mai kyau, sai suka juya alaƙar da su kuma zuwa sa mata idon yaushe za ta samu ciki, yaushe za ta haihu, wanda har yau suna bisa wannan gire ba su sauka daga kai ba, wannan kenan. Sati 4 suka sanya lokacin aurensu, suna ta bidirinsu suna shirye-shiryensu, ango ko oho, kayan lefe ne ya ce zai yi kuma bai fasa yi ɗin ba. A falonta ta tadda shi yana amsa waya bayan ta gama soya masa wainar fulawa da ya ce yana sha'awa, har tana ta masa dariya, kai ƙwalama ce kawai ta dame shi, me ya haɗa shi da abincin mata? Ya sauke wayar daga kunnensa yana janyo plate ɗin tare da buɗewa yana faɗin, "Yauwa amaryata kuma uwar gidana." Ƙeya ta juya masa tana turo baki. To masu sauraro, a nan ne za mu tsaya ta cikin shirin Duniyar Marubuta, wanda ya samu kawo muku ƙayatattun littattafanmu na Hausa a cikin littafin Kundin Ƙaddarata, sai kuma wani lokacin idan Allah ya kai mu. A madadin ni Aishatu Badamasi Ahmad da na karanta kuma na tace, da tallafin Lami Sumayya Murtala, Fa'ida TV, fa'ida ta kowa. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa da zarar mun ɗora muku shirye-shiryenmu. Mun gode.